Shine ya kasance yake ba ma mutum martaba. Sai Annabi Isa alaihi salatu wassalamu ai yayi wani irin guri. Gurin da yayi shine da yayi gurin cewa lallai yana so Allah Ubangiji ya sanya shi ɗaya daga cikin al'ummar manzon Allah. Abin da yake muradi fa kawai a rayuwarsa, idan ya samu shigowa al'ummar manzon Allah, ya rayuwa tare da Annabi Muhammadu, makamin Abdullahi bin Mas'udin yake nema. Abdullahi bin Mas'udin, idan an zo wajen taro, shi Abdullahi bin Mas'udin shi ne yake fara keta taro tukun gaba. Duk inda kaga Abdullahi bin Mas'udin, Annabi ya ije takalminsa, Abdullahi bin Mas'udin shine yake sauri sai ɗauke takalmin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan al'adarsa kenan, shine yake girma wannan. To wannan makamin nan na Abdullahi bin Mas'udin shine Annabi mu Isa alaihi salatu wasalam yake nema. Yace idan da zan yi rayuwa, Allah kai sanya in yi rayuwa tare da Annabi Muhammadu, in zamo cewa idan Annabi zai sa takalmi, ni ne zan dinga sa masa takalmi. Amma Abdullahi bin Mas'udin shi ya samu wannan makami. Abdullahi bin Mas'udin gajeren mutum ne, irin yan wadannin mutanen nan. Shi yasa ranar Badar da aka zo Badar, shi bai zo wajen yaƙin Badar ba, sai ya ce, "Ya Rasulullahi, kai min izini, idan na samu wanda bai karasa ban karasa da shi mana." Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, "Na yi maka izini." Yana zuwa sai ya samu babban kafiri. Shi babban kafirin Fir'auna kenan. Shine wancan Fir'auna da ake bamu labari na Musa, ai ƙaramin Fir'auna ne. Babban Fir'auna shine Abu Jahil. Ka san yanayin girman makiyinka daidai yanayin girman darajar ka kenan. Annabi Musa alaihi salatu wassalamu yana da makiyi, amma makiyin nashi bai taka kara ya karya ba, don bai kai ma'ana Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ko kana karanta Qur'ani, zaka ga Ubangiji yana cewa, "Izhab ila fir'auna innahu daga." Kaga Ubangiji subhanahu ta'ala sai gina karatun a bisa kan cewa innahu daga, yayi dagawa. Amma da aka zo kan Fir'auna, Abu Jahil, za yi maganar sa, sai Allah ya ce, "Kalla innal insana la yadage, la yadage." Abu Jahil kenan, shi kullun yana cikin ɗagawa ne. Allah ya saka ma Fir'auna da alkhairi, lanatullahi alaihi. Me yasa na faɗa haka? Saboda ai yayi mana rana, tunda bai dai ranar da yayi mana, ai yare nan mana Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Ai shi ne shi ko da ya rene shi, ya zama cewa ai ko da ya zo ga jeri, sai ya ce masa ya zo ya kira shi zuwa ga Allah ne, sai ce, "A alam nurabbika fina walidan wa labista fina sininan? Wai Musa, ba ni ne na rene ka ba, ka zauna a nan ƙarƙashi na wajen shekara?" Ashe mutumin kirki ne Fir'auna, tunda dai har ya ne rena annabin Allah, annabin Allah kuma har ya kai inda ake so ya kai. Amma kaga yana so, duk wanda yake renon ka yana son ka ne. Bai taɓa cutar da Annabi Musa ba har Annabi Musa ya kai shekara 30 yana ƙarƙashin renansa. Musa ya kai matsayin da yana iya ɗaukar rigar Fir'auna ya sa. Musa ya kai matsayin da zai iya hau dokin Fir'auna ya dinga sukuwa da ita a cikin garin Misra. Don matsayinsa ya kai haka. Gatanci ne masa. Kaga yana son Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Amma daidai da misƙala zarratin, Abu Jahil bai taɓa son manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Qur'ani ya ce masa, "Kalla innal insana la yadage." Shi kullum ranar duniya yana kin Annabi Muhammad, kullum cikin ɗagawa yake tsakanin sa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga shi yasa Fir'aunan Musa da Fir'aunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Fir'aunan manzon Allah ya fi Fir'aunan Musa. Shi yasa Annabi Muhammad shi ma da kanshi ya faɗi wannan maganar. Da Abdullahi bin Mas'udin ya je ya ga Abu Jahil, sai ce masa, "Ka musulunta mana, ka musulunta mana." Sai ce masa, "A daidai da misalin zarratin ba zan taɓa musulunta ba." Kaga akwai bambanci tsakaninsu da Fir'aunan Musa. Shi Fir'aunan Musa, da ya ga tekun Nil za ta haɗe shi, sai aka je na cewa, "Innani amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'ila wa ana minal muslimina." Da aka ji da ya ga ruwa zai haɗiye shi, nan da sai kasance sai sallama, sai musulunta. Amma shi wannan gashi yana cikin halin gargara. Me ya rage masa? Kawai mutuwa. Ma Abdullahi bin Mas'ud ma ya ce imani da manzon Allah, ya ce a shi ba zai imani da Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sai Abdullahi bin Mas'ud sai ya karasa shi. Bayan ya karasa shi, sai ya ɗauko ya zo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ke gaya mashi. Annabi ya ce masa, "A ai Fir'aunan zamani na ya fi Fir'aunan Annabi Musa alaihi salatu wassalam." Shi daidai gwargwadon yadda kake da maki, daidai yanayin gwargwadon darajar ka kenan. Shi yasa manzo Allah sallallahu